Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na biyar, alaramma.
Kwarai kuwa.
To, na farko, wani ƙazafi ne da suka yi wa sahabban manzo Allah. Ka san zaka ji masu ƙaryar sunna suna cewa ai 'yan Shi'a suna zagin sahabbai. To yau a cikin Bukhari ne, kaga ana ce mana ai ana ruwaito waɗannan hadisan wajen ingantattun mutanen da an yarda da su, ba su ƙarya, duk abun da suka faɗa aka ce gaskiya ne. To nan sai suka ɗauko wani sahabi suka yi mai sharri, suka ce ya yi ƙarya, sun je wani wuri sun yo sata, manzon Allah ya zo ya turke su, ya musu tambaya, suka yi rantsuwa gaban manzon Allah, suka ce ba su yi ba. Kuma daga baya aka ga wannan kayan Makka sun saida. Da aka tambaya a Makkan, sai aka ce wurin su aka saya. Kuma shi wannan wanda aka ce an yi abun da shi, Tanimu Dari, shine ake cewa Tanimu da Hausa ko da Larabci kuma Tamimu yake. To shine sai ake cewa shi wannan Tamimu din kuma har ruwaito hadisai ake wurin shi, duk littattafan hadisai ga hadisin shi nan, cikin Muslim ma ga hadisin shi. An ce da shi aka je aka yi wannan sate, kuma ba wai kan ya musulunta ba, yana musulmi mumini tare da manzon Allah suka yi tahiya, aka ce ya sato wani abu wanda aka gauraye shi da zinare da azurfa, suka je suka saida. Kuma ga ana ta ruwaito hadisi a wurin shi. Shi yasa muke so mu ji to wace aya ce ta ce mana sahabbai suna sata kuma makaryata ne, har rantsuwa suna yi kan ƙarya?
Gaskiya ne.
Ga kuma ayoyin da hadisin ya karyata. Bari mu shiga cikin hadisin kai tsaye.
Na'am.
Ɗauko mani Sahihul Bukhari, alramma.
To.
Ɗauko Sahihul Bukhari. Ga Sahihul Bukhari, ga Sahihul Bukhari. Na farko, Sahihul Bukhari, almujalladu sani, hadisi na 2780. Aka ce an Ibn Abbasin, daga Ibn Abbas radiyallahu anhu ma, yadda Allah ya tabbata a gare su. Qal, aka ce kharaja rajulun min Bani Sahamin, wato wani mutum daga cikin kabilar Banu Saham ya fita, ma'a Tamimin Dari, tare da Tamim, shine Tamimud Dari da muke magana. Wa Adiyin bin Badda, da kuma Adi bin Badda. Famata Sahamiyu, sai shi wannan ɗan kabilar Banu Saham ɗin sai ya rasu. Da suka yi wannan tafiya, a can cikin tahiye sai ya rasu, bi ardin laisa biha muslimun, wato a ƙasar da babu musulmi ma a can, musulmin dukka waɗanda suke can ba musulmai ba ne. Falamma qadima bi tarikatihi, lokacin da suka dawo su waɗannan mutane guda biyu, Tamim shine da kuma Adi, da suka dawo da kayan shi wancan wanda ya rasu, faqadu jamman min fiddatin mukhawwasatan min zahabin, mukhawwasan min zahabin, sai aka rasa wasu kaya wanda ciki zinari ne da azurfa aka hada aka markaɗe, kayan kuɗi ne cimbi. Sai aka diba cikin kayan shi, ba a ga wannan zinarin ba. A'a. Fa ahlafahu ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya zo turke sai ya ce su rantsa in ba su suka ɗauki wannan kaya na wannan bawan Allah ba. Suka yi rantsuwa, suka rantse da Allah, da Tanimun Dari da kuma Adi, suka rantse suka ce su ba su suka ɗauka ba. Summa wujidal jamma bi Makka, sannan waɗannan kayan kawai sai aka same su a Makka daga baya. Da aka same su a Makka, faƙalu, sai aka tambaye su aka ce ina kuka samu wannan kayan? Saboda an gane wannan kayan na shi wannan mutum ne na ƙabilar Banu Saham. Sai suka ce ibta'nahu min Tamimin wa Adi. Suka ce mu wannan kayan wurin Tamimu da Adi muka saye su. Wurin su kuka saya? Eh. Faqama rajulani min awliyaihi, sai wani daga cikin mutanen shi wannan wanda aka yi masatan, fahalafa, sai ya rantsuwa ya ce wallahi la shahadatuhuma a haqqu, la shahadatuna a haqqu min shahadatihima. Suka yi rantsuwa suka ce wallahi tallahi rantsuwar da su Adi suka yi ƙarya suke, mu ne za mu faɗi gaskiya, wannan kayan ɗan uwanmu ne. Wa innal jamma li sahibihim, suka ce wannan kayan zinari da azurfa na ɗan uwansu ne. Qala, sai aka ce wai fihim nazalat ya ayyuhal ladzina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut. Sai aka ce wai a kansu ne aka sabkar da wannan ayi. To tambaya farko, wannan mutumin gashi shi Tamim kun ce sahabi ne, ga Imam Muslim, a cikin Imam Muslim ma, Sahihu Muslim, ka je ka diba hadisi na 2942, shi Tamim shi ya ruwaito wannan hadisin. To gashi kuma an ce ɓarawo ne, ba kuma ya tuba ba, a'a, ba wai bayan kafin ya musulunta ba, yana musulmin har tahiya ta kama, har gaban manzon Allah ya zo ya turke su, suka yi rantsuwa kan ƙarya, kuma daga baya aka gane kayan wani wuri. To tambayar da zan maka shine, Mu Qur'ani ya gaya mana sahabbai waɗanda ba munafukai ba, sahabbai Allah ya gaya mana mutanen kirki ne, masu gaskiya ne. Lil fuqara il muhajirin allazina ukhriju
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
Kaji sahabbai, sai Allah ya ce ula'ika humus sadiquna, su sahabbai masu gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To ya aka kuma ka ce mani ga su sun je sun yi sata, kuma ba wai kafin su musulunta ba, suna musulmi tare da manzon Allah aka yi bankwana, suka yi tahiya, suka sato wani zinari, kuma har manzon Allah ya turke su, suka yi rantsuwa. Kuma cikin waɗanda suka yi wannan rantsuwa kun ce mana kuma hadisi in aka samu wani makaryaci cikin wannan ruwaya hadisin, sai aka ce to wannan hadisin bai inganta ba saboda ciki akwai makaryaci. To yanzu hada barawa gaya.
Da barawo.
In dai sahabi manzo Allah ne shi Tamimu Dari, na tabbata ƙarya ne, ba yadda za a yi sata. To amma yanzu tunda kun ce haka ne, mu ɗauke ta haka. Ya aka yi gaya ana ruwaito hadisi daga wanda aka san ɓarawo ne, kuma har rantsuwa yayi gaban manzo Allah, kuma kun ce duk abin da ke cikin wannan hadisan ingantattu ne? To ya aka yi gaya an ruwaito hadisi daga ɓarawo? Kuma a ka'ida ku na sharaɗin hadisi sai kuka ce in aka samu maƙaryaci cikin hadisi, to wannan hadisin ya zama ƙarya ne.
To.
Kaka sara kaka. Kuma in kai magana sai a ce maka wai kakkai aiki da hankali.
Haka ne.
Kawai wai kai shiru, saboda ai in kai aiki da hankali da kayi tunani za ka gane ƙarya akai. Ya kamata ma in ba duniya shela. Ina so in gama duniya, ni ba zan bi Bukhari ba, annabi zan bi.
Gaskiya ne.
Ba zan bi Muslim ba, annabi zan bi. To ina so in ji yaushe aka kafa sharaɗin cewa baka da ikon bin annabi sai ka biyo ta wurin Bukhari? Shi in dai Bukhari mutumin kirki ne, Muslim mutumin kirki ne, sai ya gama bin annabi, na ɗauka ƙaunata za su yi.
Shikenan.
In dai da gaske ne masoya manzon Allah ne, mutanen kirki ne, tunda su na farko ba sahabbai ba ne su Bukhari, ba su taba ganin annabi ba, ba su taba ganin sahabi ba, hatta tabi'i ba su gani ba, wanda ya ga sahabi ma ba su gan shi ba. To tunda haka ne, ya aka idan na zama ni mai bin annabi ne, tunda a bayan su kan a haihe su an bi annabi, kuma waɗanda suka bi annabin nan mutanen kirki ne, su ne sahabbai da tabi'ai, duka sun rayu sun bi manzon Allah ba tare da sun taba ganin Bukhari ba. To yaushe ya zama sun yi ku baka da ikon bin annabi sai ta hannunsu? Yaushe aka kafa sharaɗin? In kana neman bidi'a ma, wannan magana bidi'a ce, cewa baka da ikon bin annabi sai ka bi Bukhari da Muslim, to wannan magana bidi'a ce, saboda ai su iyayensu sun bi annabi ba tare da an rubuta Bukhari da Muslim ba.
Ƙwarai ko.
To ina so in ga muku, in dai bin Bukhari da Muslim ne, ni na masu tawaye. Ina so kuma in ji da aka kafa wannan sharaɗin, wai yaushe aka kafa shi cewa baka da ikon bin annabi? Wallahi inda Bukhari da Muslim da masoyan su Bukhari da Muslim, inda dukkan su an yi sa'a su mutanen kirki ne, da an gama bin annabi da an ce to kaga mutumin kirki, saboda shi annabi yake bi direct.
Ƙwarai ko.
In kuma akwai wani sharaɗi a musulunci wanda har sun samu wannan mukamin a musulunci cewa ba a bin annabi sai ta hannunsu, sai mu ji to musulmin da suka yi addini kafin a haife su, tunda dai su ba sahabbai ba ne, ba su ga sahabbai ba, ba su ga tabi'ai ba, to su ya matsayin musulman da suka yi addini kafin su?
Gaskiya ne.
To yau gashi dai tun ana kewaye kewaye har an ruwaito hadisi ga barawo. Kuma wanda barawon da bayan barawo ne fa ya kuma yi rantsuwa kan ƙarya gaban annabi, gaban manzon Allah fa.
Gaskiya ne.
Manzon Allah ya tambaye su, to yanzu wannan zinari da azurfa da aka gauraye, aka murde, aka aje, ina suke? Suka rantse suka ce wallahi su ba san inda wannan abu yake ba. Ana nan kawai sai aka ga wannan kaya Makka. Sai su mutanen suka ce mu wa ibta'nahu min Tamimin wa Adi, mu wurin Tamimu da Adi muka saya. To tambaye shi ne, ya Allah ya ce mana ula'ika humus sadiquna, su sahabbai masu gaskiya ne, kuka ce suna sata?
Ƙwarai ko.
Ba a ce ho ula'ika humul kazibuna, ce akai a'a, su masu gaskiya ne. Saboda haka wannan hadisin ya ƙaryata wannan aya.
Ƙwarai ko.
Shi yasa a shirin gafili ga mai doki, Hadisi ne za mu kawo guda 100.
ga mai doki.
Kowane hadisi sai mun kawo ayar da wannan hadisin ya karyata, sannan kuma wani hadisin shi tambaya ce za mu yi akai mu ce shin ina ayar da ya fassara, tunda kun ce su hadisai suna fassara aya, to yanzu tambaya shine ina ayar da wannan hadisin ta fassara?
Haka ne.
Eh, a gwada aya a ce wannan aya da ta ce su sahabban nan sun haka nan, za ka ji suna zagin yan Shi'a, suna cewa suna zagin sahabbai, ga ku kuma kuna laƙa musu sata.
Ƙwarai ko.
Kuma sahabban da ba munafikai ba, har hadisai ga yana ruwaito da daga wurin su, kuma ga ya kun ce sata suke, kuma su yi rantsuwa gaba annabi su ce ba su yi ba.
Daga baya a gane kaya. Kuma daga nan aka yi mukai da magana, ba ƙara faɗin wata magana gaba ba. Ko da aka ce an gano wannan kayan daga yadda suka yi zata, shikenan hadisin ya ƙare daga nan. Shi yasa muke so mu ji shin ina ayar da wannan hadisi ya fassara. Kun ce ai su hadisai ne, ai cewa suke sun ƙaryata fassarar da manzon Allah ya yi saboda ba su yarda da hadisi ba. Yanzu su ke fassara da kansu. To yanzu mun yarda, zo fassara mana, tunda ka ce Bukhari da Muslim suke fassara aya. To yanzu ga wannan hadisin mun kawo, gaya mana wace aya za mu ɗauko ta daidai da wannan hadisin.
Gaskiya ne.
Ina aya? In ya zama ko babu aya, to ita aya ai kaga ta ƙari shi hadisin, kaga ya ƙaryata wannan aya da ya ce ulaika humus sadiqun, sahabbai masu gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Kuma kai ka rasa wanda zaka laƙa mashi sata sai sahabban manzo Allah. Tambayar farko, shi Bukhari ya aka bai bamu labarin shi kuma baban shi ga satar da ya taɓa yi ba, sai sahabin manzo Allah zai laƙa mawa?
Gaskiya ne.
Yanzu kaga duk wanda ya zama sunan shi Tanimu ne, sai aka gama Tamimu Dari, dama Tamimu ne ai sunan ko, aka maida shi Tanimu. Yanzu wanda aka ce Tanimu ne, kaga yanzu sai aka kawo hadisi aka bada labarin shi, aka cika ce ga ya taba sata, zai ji daɗi?
Ba zai ji daɗi.
An riga an sa mai suna Tanimu.
Ba zai ji daɗi ba.
Dan Allah zai ji daɗi?
Ko Allah.
To me yasa kuke sharri?
Gaskiya ne.
Ba zai ji daɗi ba kwata kwata.
Ba zai ji daɗi ba.
To yanzu ba dan sharrin Bukhari, wannan labarin na za a ji shi?
Haka yake.
To abu ne ba a yi shi ba, haka nan zai zanna ya kirkira ya gaya wa mutane, kuma ka ce ƙarya yake, a ce kayi rashin kunya. Allah ba ku haƙuri, amma wallahi sai mun faɗa. Gaba Allah rama mu tai wurin masu tambaya.